Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Ni da Abokin Babana. Kashi na 27. Wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta muke kawo muku shi. A wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne Kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tsayawa na yi a bakin ofishin sakamakon murya da na ji ana faɗin, "Dr. Ibrahim, baka tunanin lokaci yayi da zaka tuno da soyayya ta zuwa gare ka? Kana sane da halin da ruhina yake ciki saboda kai. Soyayyarka na azabtar da zuciyata a kowace rana, amma ka yi kunnen uwar shegu da ni, kana nuna kamar baka san komai ba. Haba Ibrahim, ka tausaya min mana please." Ƙafafuna suka shiga rawa, na kasa yin knocking ɗin da na yi niyyar yi. A hankali na matsa ta cikin tagar ofis ɗin da yake a buɗe yake. Abi yana tsaye ya juya wa tagar baya, ya rungume hannayen shi a ƙirji yana fuskantar ta. Yayin da ita kuma take fuskantar tagar, duk da cewa dai bana iya hango fuskarta. Amma yanayin shigar da ta yi ma gaba ɗaya bai burge ni ba. Ko dai ta yi kwalliya ne don ta ja hankalin Abu. Na kuma san ta yi tambaɗaɗɗiya ce, ta shiga ta marasa mutunci kamar yadda ta yi yanzu. Abi ya ce, "Dr. Luba, ina ga wannan abin ai yana gare ki. Ba tun yau ba na riga da na faɗa miki. Miki cewa ina da aure har da 'ya'ya." Ta katse shi, "Ni ma ai na ce maka zan iya auren ka a hakan. Me haɗina da matarka ne? Kai zan aura ba ita ba." Ya ce, "Ai zan yi aure nan da wata 2 masu zuwa insha Allah." Ta lalayo wani ashar ta maka ta ce, "Wa za ka aura? Ƙarya ne Dr. Ibrahim, ƙarya ne. Babu iya macen da ta isa ta aure ka ina tsaye ina kallo. Idan ma wasa kake yi, tun da wuri ka faɗi kafin aikata abin da ranmu ba zai yi mana daɗi ba." Ya ce, "Me yasa zan yi miki wasa? Ba tsoronki nake ji ba kuma ba shakkar ki nake yi ba. Ban san ko sau dubu nawa kike so in faɗa miki cewa ba na son auren ki ba, ke ba irin wacce nake so ba ne." Ta ce, "Ni kuma kai ne zaɓi na, irin ka nake so. Ba wani hanya da zan zauna ina kallo a gaban idona wata ta ɗauki abin da nake so, ƙarya ne wallahi." Ta ƙara tako zuwa gaban shi ta kai bakinta daidai kunnen shi. Ban san me ta raɗa mashi ba, na ga dai ta ja baya. Yayin da Abu ya yi shiru kawai. Can kuma na ji a hankali ya ce, "Get out please." Ta ce, "Ba kai ka ce yanzu ofishinka ba? Ra'ayin kaina ne. Don haka idan zan fita ma yanzu zan iya fita. Ya za a yi kenan?" Na hangame baki cike da tsananin mamaki, lallai duniyar Allah mai faɗi. Za ka ga mutane daban masu hali iri-iri, kuma wannan wace ce? Zuciyata ta hau wani suya kamar za ta fito daga ƙirjinta. Ji ne kamar in banka ƙofar ofishin in shiga in jawo ta da gashinta in faɗa mata abu nawa ne. In ma ta kai ga ƙofa amma ta kai da tofa mata yawu a fuska zan yi, matuƙar za ta fita daga cikin rayuwar abin sona. Na koma ga ƙofa na fara knocking da ƙarfi na kamar zan ɓallata. Abu ne min izinin shiga, na tura ƙofar na shiga. Wadda take ikirarin Abu mallakar ta nata wacce take ikirarin Abu mallakar ta ce ta ga cewa ni fa gaba ɗaya ba irin ta bace. Kuma nake mata kallon da zan nuna mata ni fa ba isa ƙwace min shi ba. Abinda suke cin cewa ba za su rayu ba tare da shi ba a gaban idanunsu. Abu ya juya yana kallo na, murmushin da ya saki kaɗai ya sa na ji wani irin ƙwarin gwiwa ya mamaye ni. Na ji duk wata fargaba kada fa matanan da ke gaban shi Ta ƙwace min shi ta tafi ta barni a take. Tabbas Abu shi ne mahaɗin rayuwata, ni ma na mayar mishi da martanin murmushin wanda yake kunshe da zallar so da nuna tsananin kewar shi da na yi. Kafin idanuna suka sauka kan matar da ke ikirarin cewa ita shi nata ne. Ta sha uwar kwalliya a fuska, saboda tsabar kwalliya ba za ka tantance ainihin kala ko kamanninta ba. Ta sha adon iskar doki wanda ya sauko a kafaɗa ta gadon bayanta. Wani material ne a jikinta, an mishi wani irin watsatsen ɗinki na Allah wadai wanda ya fito da shafaffen ƙirjinta kamar shafaffen slippers. Ɗinkin ya matse ta tun daga ƙirjinta har cinyoyinta. Ta wani kalle ni tun daga sama har ƙasa yayin da nake kallon ta nima cikin nuna ƙyama kamar wadda ta ga abin ƙyanƙyami wanda na tabbatar da cewa sai ya kaɗa mata 'ya'yan hanji. Abba ya katse mana kallon kallon da muke wa juna ta hanyar cewa, "Dr. Luba, ga matar da zan aura, Nafisa a ƙawar aiki ta ce wannan." Na ce, "Sanniya kike?" Ta taɓa baki tana yamutse fuska. "Wannan abar dama kake wani ta da jijiyoyin wuya. Kana cewa wai za ka aura, me tafi ni da shi?" Abba ya ce, "Ko za ki iya ba mu waje, ina son sirri." Ta buɗe ƙofofin hancinta suna naso, "Ko baka ce ba yanzu zan bar maka ofishinka kafin ka wulaƙanta ni a gaban wannan 'yar yarinyar. Sai dai kada ka yi tunanin na haƙura ne. Ko ta halin yaya sai na mallake ka Ibrahim, saboda kai nawa ne." Ta wasu jakar hannunta ta fita tana murguɗa ƙugu kamar wani shafaffen plate. Saboda rashin cikowar shi. Na bi ta da kallo ina murmushin mugunta. Matar nan ta raina kanta hankali. Ni ta kira da yarinya ko? Allah ya ƙara haɗa ni da ita wani lokaci. Ni kuma na yi alƙawarin nuna mata aikin yarinta. Na mai da kallona ga Abu lokacin da ta fita daga ofis ɗin. Ta mai da ƙofar ta bugo kamar tashin duniya. Murmushi na sakar mishi duk da cewa har yanzu lokacin zuciyata tana ciwo game da Dr. Luba. Ce ko ma ya sunanta oho, ba na son in sani. Ya ja kujera ya zauna a kusa da ni tare da nuna min wata kujerar. Ni ma na zauna. Ya ce, "Ki haƙuri da abin da ya faru. Kada kuma ki sa maganar ta a cikin ranki. Saboda irin waɗannan maganganun duk burga ce da tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro." Na ce, "Wai wace ce? Ni ban fahimci abin da shi a cikin raina." Ya kura min idanu yana murmushi, "Kin san abin da ya sa nake ƙara jin ciki a cikin raina kenan. Nafisa, gaskiya kina da karamci." Na durƙusar da kaina ƙasa ina ɗan murmushi Abu da wannan kalar kalaman nashi. A hankali na ce, "Sannu da dawowa, ya hanya?" Ya ce, "Akwai gajiya amma yanzu na dawo normal da na ganki my wife." Kunya kam ta rufe ni, na rufe fuska da hannuwana. Ina ‘yar dariya, shi kuwa dariya ya saki sosai a tausashe. Na shiru ina jin dariyar da yake yi gaba ɗaya tana saukan min da farin ciki. Ina alfahari da kasancewa tare da shi kuma ina alfahari ni ce sanadin farin cikin da yake ciki. Cikin barci na kai hannuna ƙasan filona na lalubo wayata da ke vibrating. Duka-duka ƙarfe 10:30 ne na safiyar ranar Asabar. Da yake ranar hutu ce kuma ban samu na yi bacci da wuri ba a daren jiya. Shi yasa nake ji na kamar wadda ta kwanta lokacin saboda tsabar bacci. Ban ko tsaya duba caller ID ba na ɗauka. Muryar Sadiya ce ta doki kunne na na sallama. Ta ce, "Nafisa, ina fatan ban katse miki bacci ba." Muryar bacci nake na ce, "Kin katse min mana. Ki haƙuri, ga nan muna Aminu Kano Teaching Hospital ne, shi ne zan faɗa miki." Na tashi zaune a sukwane na ce, "Teaching Hospital kuma waye babu lafiya?" Ta ce, "Ni'ima ce wallahi. Ta yi ɓari yau da safen nan. Jikina ya yi sanyi sosai, Allah sarki Ni'ima." Na ce, "Ki turo min da namba ɗin ɗakin da kuke, gani nan zuwa."
Na ce wayar tare da fitowa daga kan gadon. Wanka ne na fito na karya. Ban wani tsaya yin kwalliya ba, na saka kayana. Kawai na fita, sai a cikin mota ne kiran Ramla ya faɗo min. Ta yi jimamin abin sosai, ta ce za ta kira ta mata jaje. Ban samu Sadiya a ɗakin da aka ajiye su lokacin da na je ba. Anti Amina da Anti Rayya su ne a ɗakin tare da wata dattijuwa, sai ƙannen Bashir mata su biyu. Ni mana kwance tana bacci, an sa mata drip ta wani dashi. Ta yi fari tas kamar wadda babu jini a tattare da ita. Muka gaisa da Santa Amina cikin mutunci har tana bani haƙuri akan wai an taso ni daga makaranta. Na ce a'a. Na ce ba anti, Ni'ima ta fi ƙarfin haka a wajena. Allah ya mayar mata da mafi alkhairi, suka amsa da amin. Sadiya ta shigo ɗakin hannunta riƙe da na Jamil ɗan anti Jamila wanda yake tafiyar tata ta. Muka gaisa da ita, ita ma ta masu jaji. Na ja Jamil a jikina ina tambayar shi inda ya je, yana ta min gwaranci. Ina murmushi. Ni'ima bata farka ba sai bayan azahar. Sa'an Amina suna waje suna sallah, da yake ni fashin sallah nake. Na matsa gefen gadonta ina mata sannu tare da tambayar abin da take buƙata. Kuka kawai ta saka tana shafa cikinta, na rungumo ta a jikina ina ɗan jijjiga ta kamar ni ma rushe da kukan nake ji. Abin ba sauƙi, ka ɗauki ciki abu ka raine shi, bayan ka gama ƙwallar faranka a kan shi kuma sai Allah ya jarabce ka da rashinsa. Hakika Allah kaɗai ya san irin sakayyar da ya tanadarwa irin matan. Na ce ki yi haƙuri Ramla, haka ki yi haƙuri Ni'ima, haka Allah ya so, insha Allah zai kawo miki mafi alkhairin shi, ki daina kuka kin ji. Ta jijjiga kanta, na je na zubo mata ruwa a cikin kwaf ta kurɓa. Leƙawa ne na gaya masu ta farka, sai ga su sun duro a cikin ɗakin. Kowa sannu yake jera mata tare da nasihar fawwala wa Allah lamuranta. Na aka zuba mata abinci, mu ma muka zuba muka ci. Da yamma sai ga Bashir ɗin ya zo, a shi ma baya gari. Saukar shi kenan daga Abuja. Bawan Allah nan har da hawayen shi, abin gwanin ban tausayi. Bayan magariba su anti suka yi haramar tafiya gida. Anti Rahina ta sauke ni a makaranta. Mana na ce mata aini a nan zan kwana. Ta ce ina, ga Sadiya nan da Gwaggo. In dai sun isa in zo maida ni makaranta kawai. Na ce mata ni fa a nan ne niyyar kwana gaba ɗaya. Sai shigo tana kallo na ganin na kafe kafin ta ce, kin faɗa a iyayenki? Na ce zan faɗa musu anjima. Ta ce ai shi kenan. Gwaggo Hinde, zo mu wuce gida da ke kawai. Da haka suka mana sai da safe suka tafi. Bayan sun ajiye mana duk abin da za mu buƙata. Na shiga ban ɗaki na gyara jikina, ban taho da pants ɗina ba ma. Sai da na fita waje na sayo wasu pad. Ban ma nema ba, da yake nema abociyar ajiyar su ce a cikin jakata saboda emergency. Na fito daga ban ɗakin ina gyara zaman rigar jikina, daidai lokacin Abu ya sallama ya shigo cikin muryarsa mai daɗin amo. Hafsi na fiye da shi a baya, zuciyata ta wani irin fari da ganin shi kamar za ta haske duniya da abin da ke cikinta. Gaba ɗaya ranar ban ji muryar shi ba, mun yi dai exchange ɗin message tsakaninmu. Fuskar shi ta nuna zallan mamaki da ganina kafin bayyanannen farin ciki. Ya kasa ɓoyuwa ya nuna akan fuskar tashi. Na ja kujerar kusa da gadon Ni'ima ɗin na zauna, na kalli Hafsi da ke tsaye a bakin gadon Ni'ima, na miƙa mata hannu alamun ta zo, ina murmushi. Ta maƙale kafaɗa tare da ƙara lafewa a jikin Abu alamun ba za ta zo ba. Na janyo ta jikina tana ƙoƙarin ƙwacewa, amma na hana ta, na ce haba Hafsi, Ni da ke ai ba ta ɓaci, waye ya taɓo min ke? Ta turo baki ta nuna ni da yatsanta. Na ce ni da kaina me na miki? Ta ce ba ke bace kike ƙin zuwa ki gaida ni kullum, sai na zo ki zo ki sai na ce ki zo ki ganni, amma baki taɓa zuwa ba. Na ɗan saci kallon Abbo da ke gaisawa da ƙannen shi, amma idanun shi suna kanmu, yana mana ɗan murmushi ne tare da kallon na ce, ki haƙuri kin ji, insha Allah zan dinga zuwa na ganin ki, ki daina wannan ɓata fuskar ki murmushi. Ta ce kin min alƙawari. Na gyaɗa mata kai. Aka kwala kiran sallar isha'i a daidai lokacin. Abu ya zube min wayoyin hannun shi a gabana ya fita da niyyar yin sallah. Sai uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.